Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allahu a cikin wannan shiri namu za mu kawo muku bayani ne akan ainihin nau'ikan abinci guda uku da ke rage nauyin jiki. Nau'ikan abinci guda uku da ke rage nauyin jiki. Akwai nau'ikan abinci da suke kunshe da sinadarin, wato sinadaran gina jiki, kuma wanda suke taimakawa wajen ƙara ƙarfin ƙashi, kariya daga cututtuka, ƙarfin gani na ido, kuma su bayar da kwanciyar hankali da nutsuwa ga mai amfani da su. To ga jerin nau'ikan abinci kala uku waɗanda suke taimakawa wajen rage nauyin jiki, saboda yawan mutane suna kukan jikinsu ya musu nauyi ta yadda ba kowane irin motsi suke iya yi ba. Ga jerin abincin kamar haka. Na farko, alkama. Alkama tana kunshe da sinadarai waɗanda suke taimakawa mai amfani da su tsawon yini, da suke bunƙasa ingancin kayan ciki, wato kayan cikinsa, da ƙarfafa su wajen ƙone daskararren maiƙo. Sannan abinci kala na biyu shine kayan itatuwa, wato kayan marmari. Babu wata matsala don mutum ya sha maiƙo, don idan har za ka sha maiƙo kuma ka sha kayan marmari, to wannan ba za su haifar maka da illa a jikinka ba. Su kayan itatuwa irin su inabi, abarba, gwanda, kankana, lemon ɓawo da na tsami suna ɗauke da sinadarin oleic acid wanda yake ƙone duk wani maiƙo da ke ainihin cikin mutum, sannan kuma ya bunƙasa lafiyar jinin jikin mutum. Sannan abinci na uku shine kifi. Yin amfani da tsokar kifi ita kaɗai ba tare da, wato ita kaɗai ba ta rage nauyin jiki, sai dai tana da sinadarai na protein wanda suke taimakawa wajen ƙara lafiyar jiki, inganta yalwar jini a jiki, da waɗanda suke taimakawa wajen mayar da tsoka da mutum ya rauni a jikinsa. Ita tsokar kifi tana da sinadarai na gina jikin ɗan adam, kuma duk yawan amfani da mutum zai yi da ita ba za ta ƙara masa nauyin jiki ba, saboda babu maiƙo, wanda daman maiƙon shine abu mai assasa, wato mai haddasa jikin mutum ya yi nauyi. To wannan su ne abubuwa kala uku, wato abinci kala uku wanda suke ainihin ragewa mutum nauyin jiki, da fatan za a rinka kwatantawa. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.